Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Kausar ta ce, "Inna, baki yi bacci ba?" Ba tare da ta amsa mata ba ta samu guri ta zauna tana bin Kausar da kallo, zuciyarta babu daɗi kwata-kwata. A hankali Inna ta ce, "Kausar, bana samun bacci kwana biyu, zuciyata ta rasa nutsuwa gaba ɗaya. Kausar, me isa ba kya son Ahmad?" Shine tambayar da ta farko ga ɗiyarta da a wannan daren. A hankali Kausar ta ɗago kanta tana mamakin wannan tambayar, amma saboda kada ta ba ta ran Inna ta sai ta ce, "Inna, ban ganin akwai wata ɗabi'a tasa da nake so, kuma shine sanadin ciwon zuciyar Umar." Ta faɗa hakan jikinta na sanyi. Da na yi shiru na zuba miki ido na ga iya haukanki, amma na ga komai zaki iya yi. Ni dai ni ce uwarki, ni ce zan gaya miki, don haka kina ji na? Ki buɗe kunnen ki ji, tun daga ranar da kika koma gidan Malam Yahaya, wato yayan mahaifinki, ba Umar ne yake ɗaukar nauyin komai naki ba, Ahmad ne. Da mamaki Kausar ta ɗago kanta, "Karatunki, komai da kika sani, hatta kayan aurenki, wallahi shine wanda ya biya. Wannan magana na ji ta ce a wurin mama. Kin san ciwon da kike alaƙanta shi da Ahmad ne ya ɗora, kin san kuwa ke ce sila?" Cikin firgici ta ce, "Inna, ni fa kika ce, ta yaya?" Cikin sanyin murya ta ce, "Saboda soyayyarki, saboda ƙaunarki Kausar, Ahmad ya ɓata da iyayensa don ya ga ya ba wa Umar abin da yake so. Idan da Ahmad bai miki haka ba, to tabbas ba zai taɓa bambance kyan ɗabi'unsu su biyu ɗin ba. Ina mai tabbatar miki sai ƙwaƙwalwarki ta rikice akan wane ne mai kirki, wa zuciyarki za ta so. Ina son in baki shawara Kausar, idan har da gaske ni mahaifiyarki ce, ina so ki yi haƙuri da wannan auren don Allah." Ta faɗa tana mai sanyaya kalamanta. Lokaci ɗaya ta ji ranta na sosuwa. "Inna, bana son sa wallahi, inna zan cutu." Murmushi Inna ta yi ta ce, "Madalla, tunda ba zan baki shawara ki ji ba, na zuba miki ido." "Ban fahimci abin da kake nufi ba Ahmadu. Ahmad, anya kana tsoron Allah? Tun yanzu ka fara wulaƙanta 'yar uwarka? Zaman da daman za ka iya tozarta Kausar, rashin adalcin har ya kai Ahmad Ahmadu. Ban fahimci abin da kake nufi ba Ahmad. Anya, anya kana tsoron Allah? Tun yanzu ka fara wulaƙanta 'yar uwanka? Baba, ka yi haƙuri, ita ma zan biya mata ko da zuwa gaba ne, tunda karatu take yanzu. Ahmad, ka kira matarka a waya yau ka bata umarni ta dawo, ba sai ta kammala karatun ba. Ina ga a nan ma za ta iya yi, hankali zai fi kwanciya." Gaban Ahmad ne dum sanadin maganar baba. A hankali ya ɗago ya ce, "Baba, dan Allah kada ka hana ni tafiya nan da matata, kaga har na gaya mata maganar, kuma Kausar zan kira ta. Ka sani baba, wallahi biyayyar iyaye ne wannan auren namu, dan ba ta ƙaunata. Ni ma kuma yanzu bana ƙaunarta cikin raina. Dan Allah baba, ka amince min na bata sallama kamar yadda take buƙata." Baba, kwalba Kausar ta caka min a kaina. Ina ga gaba ɗaya ina kamar za ta iya kashe ni wallahi saboda ƙiyayya. Dan Allah baba, ka taimaka. Sosai maganganunsa suka ba baba mamaki. Cikin fara'a ya ce, "Ita matar taka ce ta aiko ka ka gaya min wannan maganganun?" Mama da ke gefe ta yi dariya ta ce, "A'a baban, kar a yi wa ɗiyar ta sharri. Wallahi yarinyar nan babu ruwanta sai son barka yayi dacen mace." Wani farin ciki ne ya kama Ahmad, yana ta zuba murmushi. "Tashi ka tafi ka kuma yi abin da na ce maka, tunda ka zama mijinta ce." Sosa ƙeyarsa ya yi sannan ya tashi ya fita. Kasuwa ya je ya ga yadda ake gyara sabon shagonsa da zai buɗe ya cimma aikinsa, saura ɗan kaɗan ma ya rage musu. "Nafisa, ina fatan wannan ƙawayen banzan naki ba su zo ba." "Ni fa na rabu da su Hajja, wallahi na ƙara na bana kula su." "Gwara dai ki yi wa kanki faɗa yanzu, dai iyali zaki fara tarawa. Allah ya ƙara shirya ki. Ina abokiyar zaman naki? In ce dai kuna zaman lafiya?" "Hajja, wallahi ko a waya ban taɓa ganin ya kira ta ba. Akwai lokacin da na yi masa maganar ta sai na ga ransa ya ɓaci sosai, kuma bai bani amsa ba." "Nafisa, babu ruwanki da lamarin su, ke dai ki yi ƙoƙarin ganin sun zauna lafiya. Wannan doguwar tafiya abu ɗaya ne zuwa biyu, ko dai ta yi fushi da ta tafi, ko kuma akwai mai muhimmanci da ya hana ta dawowa. Na Allah Nafisa, na san ki baki da rikici, don Allah ko ta dawo kada ya kasance ta ɓangaren ki zaki dinga ƙuntata masa, kin ji 'yar albarka?" "Insha Allahu Hajja, ba zan yi ba." Suna gama waya da Hajja ta ji sallamar sa ya dawo, miƙewa ta yi ta ƙarasa ta rungume shi, kuma ya sumbaci bakinta. "Farin ciki na, na barki ke kaɗai ko? Ki yi haƙuri, aiki ya ɗan riƙe ni. Baby na, babu komai, taso mu je ka ci abinci, na gama." Murmushi ya yana ƙara rungumo ta jikinsa tare da sumbatar ta na tsawon mintuna 2. Sannan ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Ni fa na fi son original food, ba na son fake." Shagwaɓa ta fuskar ta yi ta ce, "Ni wallahi ka daina saka ni, kana sa ni in ta jin wani iri, kai ta tsotse min baki." Ta ƙarasa kalmar tana turo bakinta.
Riƙo hannunta ya ce, "Haba masoyiyata, idan ban yi kissing ɗinki ba wa zan yi?" Rufe idonta ta yi tana jin kunya. "Daddyn Laila," ta ce tana ƙara kirana. "Ina Arif ɗin?" ya faɗa yana ƙarasowa cikin falo ɗin. "Sun fita da Laila, Daddy." Inna ya kalla sannan ya ƙara kallon Kausar ya ce, "Laila ta ce min ba kya zuwa makaranta, ban san dalilin ki ba. Sannan har sun kusa." Bai ƙarasa ba ta ce, "Ni wallahi bana ganewa ne. Ni wallahi ban ƙarasa karatun ba ma, ban ƙara zuwa ba," ta faɗa tana sunna kanta ƙasa. Inna ce ta dalla mata harara ta ce, "To hakkin miji wasa ne? Ta ina zaki fahimta? Kuma an ce min ana ganin ki da doctor kuna hira. Wannan shine last faɗin da zan yi miki da baki." "Inna fa motar mu ce ta samu matsala shine ya dawo da ni." Daddy kallon su duka yake yi, sai ma ya tsinci kansa da murmushi sannan ya ce, "Kin san zaman ki a nan saboda karatu ne ko? To bana son maganar ba za ki iya karatu ba. Ban son na ƙara jin zancen fashi, kuma wannan shine last magana ta akan ki, ki kula. Ban amince da bin Laila gidan uncle ba, ki kira mijinki idan ya yi miki izini to ba zan hana ki ba, amma kada ki ƙara zuwa ko ina ba tare da izininsa ba." Shiru ta yi bata ce komai ba, sai dai Inna da ta daka mata tsawa sannan ta ce, "To zan gaya masa." Tashi ta yi ta bar ɗakin ranta babu daɗi, tana zuwa ɗakinsa ta ɗauki numbers cikin wayar Laila. Kusan kira biyu tana yi amma babu wanda ya ɗauka. Hakan ya tunzura ta tare da jan dogon tsaki ta ce, "Aikin banza da wofi. Kai har namiji ne ma da zan kira ka ki ɗauka." Ƙasa ranta kuma sai ta ji babu daɗi. Hakan ya sa ta ƙara kiransa tana jan tsaki. Ɗauka aka yi tare da faɗin, "Assalamu alaikum, please we are sorry, baby yana wanka ni kuma bana kusa da wayan. Wa zan ce masa ta kira sa?" Baby shine abin da ta maimaita a ranta. Nafisa ce ta ƙara maimaitawa, "Wa zan ce masa?" Bata san lokacin da ta ce matarsa ba. Murmushi Nafisa ta yi ta ce, "Sister ke ce amma kika yi min shiru, haba maman boy ɗina. Anyway, ya kike, ya su mom?" Ta faɗa sautin murmushinta yana tashi. Shiru Kausar ta yi, zuciyarta na yi mata zafi, bata san sanda hawaye ya fara bin fuskarta ba. "Sister, ko baki ji na ne?" Cewar Nafisa tana ƙara maimaita, "Ina baby Arif?" "Malama, ba ke na kira ba dan zaki min dabbanci, mijinki nake son magana da shi dan baki isa na yi da ke ba. Ko kuma kin ga na damu da shi ne? Eh, banza kawai. Idan har yana son ki to ki saka ya sawwaƙe min yanzu yanzun nan, dan na san ke ma zaki ce irin Samara ta tarbiyyar ce wai bebin uban wa." Ahmad da ke tsaye bayan Nafisa duk ya ji abin da take faɗa mata. Gaba ɗaya ransa ne ya ɓaci, ya fisge wayar hannunsa yana janta zuwa jikinsa. "Kar ki yi kuka baby, kin ji? Dan Allah kada wannan mahaukaciyar ta sa ki kuma, kin ji?" A hankali ya ƙara wayar a kunnensa. "Duk wani hauka da dabbanci idan zaki, kada ki ƙara saka matata. Wannan ita ce farin ciki na kuma ita ce hasken rayuwata. Fitsarar ki ta sa ta tsaya inda kike yi." Cike da ihu da masifa ta ce, "Na zage ta Ahmad, na zage ta, sai ka yi uban me? Har ni zaka ba wa matarka ta ci min mutunci? Har tana kira ta da wani baby? Ba ka san ka ji yadda muke ba saboda muguwar ɗabi'ar ka kayi abin da zaka yi. Ahmad, aikin banza kawai, maye." Bata ƙarasa ba Ahmad ya ce, "Na sake ki saki ɗaya, Kausar." Sannan ya kashe wayar yana sauke ajiyar zuciya. Nafisa da ke kusa da shi har hawaye ya fara bin fuskarta. Ba ta san sanda ta fashe da kuka ba tana kallon sa. "Baby, what are you saying? Saki? Haba Ahmad, dan Allah me tayi har yayi zafi haka? Ba ni ta zaga ba, na gani ta zaga ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni ce sanadi." Cikin ɓacin rai ya ce, "Fitar min a ɗaki kafin ranki ya ɓaci. Wannan shine abin da take buƙata. Har kusan kashe ni ta yi akan na sake ta. Kin san wannan ɗinkin na kaina ita ce sanadi? Ko kuma kin san kalar tsanan da ta yi min? Dan Allah Nafisa, kar ki ɓata min rai, dan Allah a ina zan ji sa'ida?" Jikinta ne yayi sanyi har ta yi hanyar fita, sai kuma ta dawo tana goge hawayen da ke bin fuskarta. "It's okay dear." Ta ƙaraso tana shiga jikinsa a hankali tana sauke ajiyar zuciya. "Don Allah ka yi haƙuri, ni zan zame maka farin ciki, ni ma kai ne farin ciki na. Ka so ni a lokacin da bana tunanin wani zai so ni." Idonta ya kalla da idanuwanta suka yi jajir ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, don Allah kar ki yi kuka. Ka ga fa idanuwanka, haba baby. Da ban ɗauki wayar ba da ranku duk bai ɓaci ba." Rungume ta yi tsam a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. "Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da Kausar ke faɗa a lokacin da ta saki wayar hannunta. Wani zazzafan hawaye ke bin fuskarta. Laila da shigowarta kenan daga school tace, "Sister, why are you crying? What happened?" Ta faɗa tana ƙara kallon Kausar ɗin. Fin ƙarfinta da kukan yayi shi yasa ti yayi saurin fita tana faɗin, "Mommy, where are you? Mom, Arif is crying."
Inna da ke kicin ta yi saurin ajiye spoon ɗin ta fito tana hawa matattakalan benen cike da damuwa. Allah sarki uwa. Tana ƙarasawa ta nufi Kausar da ke faman kuka ta ce, menene Kausar, me ya faru, ko mutuwa aka yi? Nan ma shiru Kausar ta yi bata ce mata komai ba. Kausar, magana fa nake miki, ko baki ji ne, ko baki ji me na faɗa ba? Menene ma bai faru ba? Cikin kuka ta ce, inna wai daga na kira Ahmad matarsa ta ɗauka, sai kawai ta ƙara fashewa da kuka. Me kika ce ma matar tasa? Dan na san baki da hankali, baki da lafazi, baki san komai ba sai bakin sakin maganganu kamar me. Me matar ta yi miki? Inna fa haka ya ce ya sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki kuma Kausar, sai da kika sa ya sake ki hankalinki ya kwanta? Kausar, yanzu duk ƙoƙarin yaran nan ba kya gani? To tunda abin da yake so kenan sai ki gode Allah, ki farin ciki, kin ji? Bata ƙarasa ba ta sa kuka, ita ma ta nufi ɗakin ta. Sosai ta ji wani abu ya tsaya mata a rai, saki fa, dama Ahmad zai iya sakin Kausar? Wayar ta ɗauka tana lalubo lambar mama, ranta gaba ɗaya babu daɗi. Wayar ta ɗan jima tana ringing kafin mama ta ɗauka da sallama. Maman Ahmad, me Kausar ta yi wa Ahmad ya sake ta, sakin ma a cikin waya? Innar Kausar, saki fa kika ce, anya kuwa ba ƙarya Kausar ba ce? Cike da ɓacin rai ta ce, mama da gaske ne, ga ta can tana kuka ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kashe wayar. Ita ma jikinta yana sanyi. Baban su kaji wai Ahmad ya saki Kausar yanzun nan. Ba tare da baba ya ce komai bai saka kansa ya fita gate ɗin gidan Ahmad ɗin ya shiga yana faman sallama. Ahmad da ke dining yana cin abinci ya miƙe ya fita, bai tsaya ko ina ba sai filin gidan nasa. Lafiyayyen mari baba ya sauke masa akan fuskarsa. Ban isa na nemi alfarma ba, ban isa ba, ban isa ba, ni zaka tozarta yar ɗan uwana Ahmad? Nafisa ce ta yi saurin fitowa tana faɗin, baba dan Allah ka yi haƙuri, wallahi duk ni na jawo, kiransa ta yi baya kusa shine na ɗauka, shine fa ta faɗan gaya min kalamai marasa daɗi, shine ya karɓa wayan ya ce kar ta kuma. Daga ƙarshe sai ta hau zaginsa, shaiɗan kuma ya shiga. Ya isa Nafisa, kada ki ƙara mijinki, na san halinsa sarai. To na ji ta yi laifi, an ba da haƙuri, ina so yanzu yanzun nan ka mayar da matanka ko baka ji ba? Cikin jin raɗaɗi da zafi ya ce, Tom baba, Allah ya huci zuciyarka. Hararsa baba ya ce, idan za ka zama namiji a gidanka ka zama, yarinya ƙarama a ce ita take kunna ka, ka yi adalci ka gani mana. Ka yi adalci ka gani mana, amma kana karkata wani ɓangare saboda rashin tsoron Allah. A yi haƙuri zan gyara, shine abin da ya ce yana kallon baba da ya yi gaba. Nafisa gaba ɗaya sai ta ji babu daɗi, bata san lokacin da hawaye ya fara bin fuskar ta ba. Riƙo hannunta Ahmad ya yi suka shiga ciki. Bana son kina damuwa da maganar kowa, kada kalaman su baba ya dame ki Nafita. Haba baby, mijinta ce fa ya ce min, ni menene nawa dan Allah? Ko matarka na taɓa gani? Ni bana kishin ka ne? Bata ƙarasa ba ya shiga kissing ɗinta yana lashe hawayen da ta fara yi. Bata biye masa ba sai da ya ɗauki hannunta ya saka akan breast ɗinsa ya ce, ki ji yadda ni daɗi mana 'yar budurwar matata. Squeeze me please honey, ya faɗa yana da wata zazzafiyar muryar da sai da tsigar jikinta ta tashi. Cikin salo da ƙwarewa ta sa hannu ta shiga sarrafa shi inda ya faɗa. Cikin ƙanƙanin lokaci kansa ya fara caji, bai san sanda ya raba ta da rigarta ba ya shiga shi ma sarrafa ta. Cike da farin ciki da begen junan suka samu nutsuwa. Cikin fara'a da yayewar damuwa ya ce, baby sai na ga kamar kin fi jiya daɗi. Ni ma sai na ji ka har wuya, ta faɗa tana dariya tana rufe idonta. Ka taimaka ki daina wannan kurya, kina cutar da ni fa wallahi. Wannan kalaman ko bana kusa da ke na ji su sai na ji na shiga yanayi. To ka ɗauke ni mu je mu yi wanka. Ɗaukan ta yayi suka sukutum suka yi banɗaki cike da ƙaunar juna da soyayya juna, inda Allah ya taimake shi Nafisa bata da baƙin hali ko kaɗan, kuma maganganun da ya ɗora ta Allah ya sa har yanzu abin nata bai tashi ba. Mama ce ta kira Inna a waya, nan ta sanar mata zancen baba akan lallai lallai Kausar ta dawo ɗakin ta ya maida ta. Wani daɗi Inna ta ji, amma a ranta ta ƙudurta ba za ta gaya wa Kausar ba har sai ta yi hankali. Daga ɗaya ɓangaren kuma ta ce a yi wa baba godiya. Bayan sallar isha'i duk suna falo banda Daddy da ya yi fita tafiya. Inna ce ta kalli Laila ta ce, ina take? Tana can tana kukan nan nata. Miƙewa Inna ta yi ta nufi ɗakin ta ce, ba za ki zo ki ci abinci ba? Ko ga yaron ki nan yana ta wasa kin ƙi ki kula sa. Ba na jin yunwa haka kawai, ta ce. Wai to Kausar ba abin da kike muradi ba ne? Tunda kin samu ai sai ki farin ciki ko ki murna tunda hakan kike so ya sake ki. Cikin hawaye ta ce, wallahi Inna ba ni nace ya sake ni ba. To menene na damuwa kuma? Ko ke kika ce ko ba ke kika ce ba, ai maganar ki ta ja miki. Yanzu sai ki taka rawa, ai kin samu abin da kike so. Shiru ta yi wa Inna, kalmar matata kawai tana yi mata yawo a kanta.
Ki kuma haɗa kayanki, yayarki tana asibiti, muma fatan saukar ta lafiya yau. To kawai tace ta ƙara fashewa da.